Bismillahirrahmanirrahim. Direba ya ja ya tsaya, suna fitowa Yaya Kamil suka soma cin karo da shi. Tun shigowar motar da ya hango Zinat zaune ya zuba wa motar ido har sanda ta fito a hankali. A hankali suka jero suna hira, amma banda Zinat da ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Dan tun lokacin da aka sa mata rana rabonta da shi. Daidai sun kusan giftawa ya kira sunanta, Zinat. Zinat ta ci gaba da tafiya don ba ta son abin da zai kuma haɗa ta da shi. Cikin sassarfa ya biyo bayanta ya sha gabanta cak. Cak ta ja ta tsaya suna kallon junansu yayin da su Maryam suka ci gaba da tafiyarsu suna tsaye ba tare da dukkaninsu sun yi yunƙurin yin magana ba. Kamil ya gyara tsayuwa ya tura hannuwansa duka cikin aljihun wandonsa ya kafe ta da idanun shi. Ta sunkuyar da kanta ƙasa sannan ta ce, lafiya yaya? Ka tsayar da ni. Muryarsa a dashe ya ce, lafiyar ce ta kawo haka. Yanzu Zinat kin kyauta kenan? Kin zaɓi wani kin bar ni bayan duk lokacin da na ɗauka ina fama da soyayyarki. Ashe kin san ba kya so na kika bar ni ina ta faman hauka a kanki? Ta ce, Allah yaya, ba haka ba ne, amma ka yi haƙuri don Allah. Ya sake gyara tsayuwarsa yayin da idanun shi ke kanta har yanzu. Ya ce, iya haƙuri ne kawai zai wadatar da zuciyar da ta yi sama da shekara 2 tana dakon so? Ya ce, shi kenan, babu komai, na gode ƙwarai da abin da kika saka mini. Ta ce, ka ɗauka haka Allah ya so, ni ɗin ba matarka ba ce. Ya yi murmushin ƙarfin hali sannan ya ce, haka ne, haka ne fa al'amarin Ubangiji, amma a gaskiya Dini ya cuce ni. Ta ce, ka bar cewa haka. Ɗagowa ta yi suna kallon juna fuskar ta ɗauke da murmushi. Ta buɗe baki kenan sai ga motar Dini ta kunno kai cikin compound ɗin. Kuma shi suke facing. Ai take maganar ta ta tsaya sakamakon Dini da ta gani zaune a mota yana kallon su. Duk da kasancewar akwai ɗan duhun mangariba, hakan ba zai sa ta kasa gane ɓacin ransa ba. Gabanta ne ya yanke ya faɗi. Shi ma Kamil ɗin shiru ya yi bai sake yin magana ba. Kusan minti 10 ya yi yana kallon su. Ko da ba ta ga fuskarsa ba sosai ta san a ɗaure take. Har sanda Dini ya fito yawa motarsa key, idanun shi na kansu. Cikin tsoro da firgici Zinat ta ce, zan shiga ciki. Kamil ya ce, shikenan, Allah ya baki zaman lafiya. Ta gefensu ya zo ya gifta haɗe da jan tsaki sannan ya wuce. A fili ta furta, wayyo Allah na, na shiga uku. Kamil ya sake yin murmushin dole sannan ya ce, da aka yi me da kika shiga uku? Ni fa ban ga abin da ya burge ki da Dini ba, har da kike iya zaɓarsa. Kalli fa yadda jikinki ke rawa saboda Allah, tamkar kin ga wani mala'ika. Tsaki ta ja haɗe da zabga masa harara, don Allah ka bar ni na ji da abin da yake damuna. Ai duk kai ka ja min matsala, ina zaman zamana da yanzu ina cikin gida. Ni dan girman Allah ka bar ni na wuce tun kafin laifina ya ƙaru. Murmushin ƙarfin hali kawai yayi tare da nuna mata hanya da hannun shi alamun ta wuce ɗin. Kasa tafiya ta yi sakamakon idanun shi da ta ji yana mata yawo a gangar jikinta. Gaba ɗaya ta ji tamkar ya ɗaure ta ne. Ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi, jikinta ya yi bala'in yin sanyi. Ta ji ina ma zuciyarta na da ‘yanci da bata kamu da soyayyar Dini ba. Da babu shakka za ta iya haƙura da Kamil tunda shi ma yana da nashi kyawun daidai gwargwado. Ya yi shiru kawai yana kallonta, ƙaunarta ce ke taso masa tare duk da nuƙurƙusa zuciyarsa. Da jin tamkar ya halaka kanshi. Lokaci ɗaya ya tsinci idanun Dini a kansu. Ya dinga kallonta yana jin yadda zuciyarsa ke tafarfasa. Da gaske dai yana shirin rasa ta kenan. Rashi ma na har abada. Kuma ta haramta ta zama matarsa. Wani irin zugi zuciyarsa ke yi a hankali ya kira sunanta, Zinat, kina son Dini sosai ko? Cikin sanyi ta ɗago ƙananun idanunta ta kalle shi da su. Sannan ta ce, wannan wace irin tambaya ce? Ya ce, amsa kawai nake buƙata. Ta ce, to ba na son shi, shikenan? Kar ki min ƙarya mana, kina son shi, kalli, kalli yadda yanayinki ya canza, jikinki har rawa yake saboda kin gan shi. Ya tabbata kenan ba ki so na, raina min hankali kawai kika dinga yi. Ni fa kar ka zarge ni da laifin da ban san na aikata ba. Maganar ina son shi ko ba na son shi ma duk bata taso ba. Kai kanka ka san ban taɓa amsa maka da ina son ka ba. Ballantana ka ce yaudarar ka na yi. Ka dai yi haƙuri, Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Ya ce, oke, yanzu duk tarin son da na miki ya zama tarihi kenan? Ta zuba mashi ido kawai don ta san duk abin da za ta gaya masa a halin yanzu ba fahimtar ta zai yi ba.
Shi yasa ta yi shiru ta ƙi cewa komai. A hankali ya girgiza kanshi kawai ba tare da ya sake ce mata komai ba, ya juya ya soma tafiya. Ta yi jim jikinta ya mata sanyi, ba ta ji daɗin yadda ta ga reaction ɗinsa ba. Ta san kwata-kwata ba ta kyauta masa ba, amma ba yadda ta iya da zuciyarta. Dini shine muradin ranta. Raba zuciyarta da shi tamkar barazana ce ga rayuwarta. Duk da ta ji ba daɗi, hakan bai sa ta ji tausayinsa ya shige ta har ta ji za ta iya haƙura da auren Dini ba, don haka ko a jikinta ta wuce jikinta a sanyaye. Ta shiga part ɗinsu hankalinta a tashe, tana shiga ɗaki ta ɗaura fuska ganin ya shigo don a zatonta yana shigowa zai zabga mata mari. Sanye yake da t-shirt ɗinsu na sojoji da wando. Tana jin shi ya ce wa Ummi shi ya wuce sai da safe. Ummi ta ce, "Can za ka kwana ne yau?" Ya ce, "Eh, akwai abin da zai maida ni." Ta ce, "To, Allah ya tsare min kai ya kuma ba da sa'a. Ka yawaita addu'a don Allah." Ya ce, "Ina yi, sai dai zan ƙara kulawa." Ya sake wuce Zinat zaune, ko kallon inda take bai yi ba. Bayansa ta bi da kallo tana jin wata irin masifaffiyar ƙaunarsa na bin jininta haɗe da ratsa kowanne part na jikinta. A ranta ta ce, "Sai attajiri na kenan, miskili zakin maza." Nan ya fita ya barta da daddaɗan ƙamshinsa tare da fargaba, sai dai da ganin yanayinsa yana cikin tsananin fushi. Da misalin ƙarfe 9 na dare, tana kwance a kan gado juyi kawai take yi yayin da zuciyarta ke nazari akan irin kallon da Yaya Dini ya yi mata ɗazu sakamakon ganin da ya yi mata tare da Kamil. Ta ji tamkar ta kira shi ta ba shi haƙuri, amma tsananin tsoronsa ya hana ta aikata hakan. Zuciyarta ce ke ta ba ta shawara kan ta tura masa text ba sai ta kira shi ba. Don haka a hankali ta mirgina ta janyo wayar Ummi da ke kan bedside. Ta soma rubuta masa text da niyyar turawa masa, sai kuma ta ji zuciyarta na gargaɗinta akan kar ta sake ta tura masa text ɗin nan. Ta yi tana tunanin ta tura ne ko ta share. Ta yi haka ya fi sau 10 kafin daga ƙarshe ta je ta yi jihadi ta tura masa. "Yaya, don Allah ka yi haƙuri idan na ɓata maka rai ɗazu, wallahi ba zan sake ba, daga Zinat." Bayan ta tura saƙon ne ta goge sannan ta koma ta kwanta. Lamo tana jin yadda ƙirjinta ke sarƙewa. A hankali ta lumshe idanunta, zuciyarta ke beating tare da yi mata faɗar abin da ta aikata. Ita kanta ta san ta yi babban kuskure sosai wajen tura masa text, don ta sha jin yadda yake yawan yin complain akan tura masa saƙo ko kiran wayarsa yayin da yake kan aiki. Sai dai shi duk lokacin da ya ga dama zai kira ka, idan kuma baka ɗauka ba ya zama matsala. Don haka ta yi shiru kawai tana fidda numfashi sama-sama. Tsawon lokaci tana kwance tana tunanin abin da zai biyo baya idan ya ga saƙonta. Addu'a take Allah ya sa ba ƙara wa kanta laifi ta yi ba a gurinsa. Take tsoro da fargaba suka taru suka dira mata lokaci ɗaya. Idanunta a lumshe har lokacin tana saƙa da warwara. Dini ɗan ra'ayi baka masa dole, ballantana ka tursasa shi. Can ta ji alamun shigowar saƙo, ta zabura ta miƙe ta rarumi wayar, jikinta har rawa yake yi. Idanunta ne suka ci karo da reply ɗinsa, hankalinta a tashe ta soma karanta text ɗin. "Ke, ba ni da lokacin karanta wannan shirmen naki na banza. Aikina na da muhimmanci a wajena, ba ni da lokacin haɗa aikina da zantuttuka marasa ma'ana, don haka ki kiyayi gaba." Tana gama karantawa ta sauke ajiyar zuciya sannan ta sulale ta koma ta kwanta tare da lumshe idanunta. Tabbas ta san ta ɗaukar wa kanta abin da ya fi ƙarfinta. Ta yi shiru tana son ta yi nazari a kan kalamansa, ta san dai ya karanta saƙonta sarai. Tsabar rainin wayo ne da miskilanci irin nasa ya sa ya nuna kamar bai da lokacinta. Ta yi juyi tana mai tausaya wa kanta da nacewa auren Dini. Yanzu gaba ɗaya son aurensa ya tsire mata, ya fita a kanta. Tsoron aurensa take kuma sai yanzu maganganun Ummi ke sake shigarta. Inda ta ce, "Zinat, kin ki fahimta na ne kawai, Dini ɗana ne da na haifa a cikina, baki fi ni son shi ba. Sannan sanin halin muskilancinsa da girman kai irin nasa ya sa kika ga na ƙi amincewa da aurenku. Wahala kawai za ki sha a hannun shi. Gara ya je waje can ya nemo matarsa." Ba ta yi aune ba ta ji saukar hawaye na bin kuncinta, ba ta hana su zubowa ba domin ita kanta za ta fi son ta zubar da su ko don samun nutsuwarta.
Kuma ko ba komai hakan zai sa ta ji sanyi da rage wa kanta raɗaɗin abin da ke nuƙurƙusar ruhinta. Jikinta ya yi matuƙar yin sanyi, a hankali ta soma sambatu. Wayyo Allah na, ni Zinat yaya zan yi da zuciyata da ta makance akan ƙaunarka? Ina son ka Yaya Dini, har ban san yadda zan misalta tarin soyayyata ba a gare ka. Ƙaunarka a jinina da ruhina yake. Da ita Allah ya halicce ni, ba zan iya daina son ka ba muddin ina da rai, ko da ba ka so na, ni ina son ka kuma zan iya jure komai a kanka. Raba zuciyata da soyayyarka tamkar rasa numfashina ne. Haka ta yi surutai har sanda ta jiyo motsin shigowar Ummi. Ta yi shiru tare da saurin juya mata baya. Tana ci gaba da kukanta ƙasa-ƙasa ba tare da Ummi ta gane halin da take ciki ba. Zuciyarta ke mata wani irin ciwo da raɗaɗi mai zafi. Washe gari ma sukuku ta tashi tamkar wacce ba ta da lafiya, ta rame sosai, idanunta a kumbure. Kallo ɗaya Ummi ta yi mata ta gane kuka ta yi, kuma daman tana lura da ita jiya ba wani baccin kirki ta yi ba. Ta ji wani irin tausayinta ya tsarga mata har cikin zuciyarta, don ta san tunda ta ƙwallafa wa ranta auren Dini ta haɗu da babban aiki, kuma sai ta haɗu da abin da ya fi haka. Addu'a dai za ta ci gaba da yi musu, Allah ya kau da fitina a tsakaninsu. A hankali Ummi ta kira sunanta, ta ɗago da kumburarren idanunta tana kallon Ummi da su ba tare da ta ce mata komai ba bayan gaisuwar da ta yi mata. Ummi ta ce, "Me ke damunki ne Zinat? Na ga duk idanuwanki sun kukumbura. Sai na ga ma kamar kuka kika yi." Zinat ta ɗan yi murmushin dole sannan ta ce, "Kai Ummi, babu komai fa, idanuna ke mun ciwo, kuma jiya da ciwon kai na kwana." Ta faɗi hakan ne don hankalin Ummi ya kwanta. Ummi ta yi shiru kusan minti 10 tana kallonta, sai da ta gama nazarinta tsaf sannan ta numfasa ta ce, "Shikenan, Allah ya sawwaƙe, kin sha magani?" Zinat ta girgiza kai kawai. Ummi ta ce, "Maza ki tashi ki je ɗaki ki ɗauko magani ki sha." A sanyaye ta miƙe jikinta babu ƙwari ta ce to, tare da shigewa kicin don ba ta jin za ta iya shan wani magani a halin da take ciki yanzu, don ta san ko ta sha ba zai taɓa yi mata maganin damuwarta ba. Kusan duk dare sai bacci ya katse mata sakamakon tunanin Dini da halin ko in kula da yake nuna mata. Shi sam mutum ne da babu ruwan shi da wani, damuwar harakar gabansa kawai yake yi hankalinsa kwance. Ta yi shiru cikin zulumin irin zaman da za ta yi da Dini. A zahirance ta gama duk wani tunani da za ta yi a kansa, amma sam bata hango wani jin daɗi ko kulawa da za ta samu a aurenta da shi ba. Sai yanzu take gane manufar Ummi, tana guje mata wahala ne yayin da ita kuma ta kasa fahimtar haka. Gashi yanzu lokaci ya ƙure mata, ba ta da damar ta ce ta fasa. Misalin ƙarfe 8 na dare, kwance take a falo kan doguwar kujera, hannunta riƙe da wayar Ummi, idanunta ƙuru a kan TV. Za ka ɗauka ko kallo take yi, amma a haƙiƙanin gaskiya kallo ɗaya za ka mata ka gane gaba ɗaya hankalinta bai gurin TV, tana can ta lula cikin duniyar tunane-tunane. Ƙamshin turarensa ne ya ankarar da ita, take ta yi firgit ta dawo duniyar ƙasa, don ta san tunda ta jiyo ƙamshinsa yana kusa kenan, don haka a hankali ta juyo saitin da take jiyo ƙamshin nasa. A hankali idanunta suka ci karo da kyakkyawan fuskarsa, ko ta inda take bai yi ba, ya ƙarasa shigowarsa falo fuskar nan tashi a ɗaure tamkar zaki. Take ta ji zuciyarta ta tsinke ta soma rawa, wata irin zazzafar ƙaunar shi ce ta dinga taso mata, tamkar ta tarwatsa mata zuciya. Lokacin da ta ɗaura idanunta a kansa, ƙamshin turarensa ya addabi hancinta, ji take tamkar ta ji ta a kusa da shi. Sallama ya yi a ciki, ta amsa tare da sunkuyar da kanta ƙasa, har ya wuce ta ya soma taka step bata ɗago da kanta ba. Sai da ta tabbatar da ta daina jin motsin takunsa sannan ta ɗago tana sauke ajiyar zuciya tare da dafa ƙirjinta ta ce, "Wayyo Allah ƙirjina." Dan ita kaɗai ta san yadda ta dinga ji. Can ta ji sautin shigowar saƙo a wayar Ummi, sharewa ta yi tunaninta ko 'yan network ne, don haka ta maida hankalinta kan shirin da ake gabatarwa a TV. Minti 5 tsakani ta ji wayar ta ɗauki ƙara, ta ɗauki wayar tana dubawa, wata baƙuwar namba ta gani yana yawo a kan screen ɗin, don haka ta manna wayar a kunne tare da yin sallama. Muryar da ta fi so da tsoro ne ta doki dodon kunnenta, hakan ya sa jikinta ya sake ɗaukar rawa, gabanta ya shiga faɗuwa da sauri. Ya ce, "Ke, dan iskanci da rainin wayo baki ga saƙona ba ne?" Muryarta a sanyaye ta ce, "Ban gani ba, amma ka yi haƙuri don Allah." Tsaki ya ja tare da kashe wayarsa, da sauri ta shiga inbox ɗin ta soma duba saƙon. "Ki same ni a ɗakina yanzu," abin da ta gani kenan.
Take gabanta ya ci gaba da faɗuwa. Duk da tana cikin fargaba, hakan bai hana ta mutunta kanta da son janyo wa kanta martaba ta ɗiya mace ba. Sai da ta ɗauki mintuna tukun ta miƙe cikin sanyin jiki ta nufi ɗakin shi. Tsaye take akan ƙafafunta a bakin ƙofar ɗakinsa, zuciyarta na dokawa. Tsoro ta ji yana shiganta, sai ta ɗaura hannunta akan handle ɗin ƙofar, sai ta cire da sauri. Da ƙyar ta samu ta tattaro dukkan wani kuzarin da ke jikinta. Ƙarfin hali ta yi wajen murɗe handle ɗin ƙofar da iya ƙarfinta ta shiga falon da sallamarta. Falon baka jin komai sai ƙarar TV. Tsayawa ta yi tana jiran shi kusan minti 5 bata ga alamunsa ba ko jin motsinsa bata yi ba. Don haka ta yanke shawarar shiga bedroom ɗin nasa. Tana shiga ɗakin gabanta ya tsananta faɗuwa. Cikin sanyin murya ta sake yin sallama, ya amsa da ƙyar kuma a ciki. Zaune ta gan shi yana operating system sanye cikin wando three-quarter da pure white singlet. A hankali take takowa har inda yake yayin da kanta ke sunkuye. Tsugunnawa ta yi a gabansa, muryarta na rawa ta ce, "Gani yaya." Bai ko kalli inda take ba, hasali ma operating ɗin system ɗinsa ya ci gaba da yi. Ta yi kusan minti 10 tsugunne a gabansa ba tare da ya ɗago idanun shi ya kalle ta ba. Shiru ta yi tare da sunkuyar da kanta ƙasa yayin da zuciyarta ke tsananta bugawa. Cikin daddaɗan murya mai cike da daɗin sauraro fiye da komai da ta fi ƙauna ya ce, "Tun yaushe kike tare da wancan sakaran da na gan ku shekaran jiya?" Bata san sanda ta zauna ba don tsabar firgici da tsoro da ya shige ta na lokaci guda. Zuciyarta ce ta soma rawa tare da dokawa, ta rasa me za ta ce. Cikin 'yan sakanni nan hankalinta ya matuƙar mugun tashi, ƙwaƙwalwarta ta shiga tariyo mata abin da ya faru a shekaran jiya ɗin. Gaba ɗaya ta gama firgita da tambayar da ya jeho mata. Tunaninta ya ta'allaka ne akan ya manta da abin da ya gani ɗin. Dan ganin ya share bai nuna ko da a fuskarsa ba. Da ƙyar ta iya buɗe bakinta tare da son nuna masa ita ma bata san inda zancensa ya nufa ba. Muryarta cike da ruɗani ta ce, "Wa kenan?" Sai lokacin ne ya ɗago rikitattun idanun shi ya dube ta da su tare da zabga mata wata uwar harara cikin sanyayyar muryarsa ta isa ya sake yin magana ya ce, "Wawa, ni zaki waskewa?" Ya nuna ƙirjinsa da yatsansa. "Ba ƙaramin laifi zaki ƙara wa kanki ba wajen nuna min baki san abin da nake nufi ba. Domin bana buƙatar rainin hankali ko ƙaryata min abin da idanuna suka gane min. Amsar tambayata kawai nake da buƙata." Take muryarta ta soma rawa, alamun kuka ke son kubce mata. A hankali ya ɗaura yatsan hannunsa akan lips ɗin shi. "Shh! Kar ki kuskura na ga tears ɗinki ko rawan murya don bani da buƙatar su. I said tun yaushe kuke tare? That's all." A ɓoye ya dinga sauke ajiyar zuciya sannan ya ci gaba. "Ko duk daɗewar ku baki san tun lokacin da kuke tare ba?" Lokaci ɗaya ta ji maganarsa na neman birkita mata brain ɗinta to upside down. Wani irin ruɗewa da gigicewa ta sake yi. Ba bakinta kaɗai ke rawa ba yanzu kam, har gangar jikinta rawa yake. Ta dawo tamkar wata zautacciya. Da ƙyar ta samu ta iya haɗiye abin da ta ji ya tsaya mata a maƙoshi tare da zub da hawayen da suka taru a idanunta. Cikin rawar murya ta ce, "Shekara 2 kenan." Tana gama faɗar haka ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa don gudun jin saukan mari, yayin da hawayen tausayin kanta suka ci gaba da bin kuncinta. A hankali ya dinga girgiza kanshi. "Shekara 2 kenan," ya sake maimaitawa kansa. Cikin sanyi ya maida jikinsa ya kwanta rigingine ya kuma ci gaba da operating ɗin system ɗinsa ba tare da ya sake ce mata komai ba. Take ya ji zuciyarsa ta ɗauki beating wanda ya rasa dalilin jin haka. Kusan minti 15 kenan idanun shi na kan system ɗin yana ci gaba da aikinsa, wanda mutum zai iya ɗauka aikin ne kawai a gabansa. Amma a zahirin gaskiya hankalinsa ya rabu gida biyu ne kan aikinsa da nazarinta, yanayinta da maganarta. Ba iya kunnen shi kaɗai ta tsaya ba, har gangar jikinsa ta kai wa farmaki. A hankali ya dinga furzar da iska mai zafi daga bakinsa. Ga shi dai magana yake son yi amma ta ƙi fitowa sakamakon zuciyarsa da ke bugawa. Da ƙyar ya soma iya buɗe bakinsa ya ce, Kina nufin shi ma son ki yake yi kenan?" Tsoro da faɗuwar gaba ne suka taru suka mamaye zuciyarta. Cikin in'ina ta ce, "Wai wai haka ya ce, amma don Allah ka yi haƙuri." Da sauri Dini.
Da ke rigingine ya miƙe zaune cikin ɗaga murya ya ce, "Mene haƙurin ubanki da sadakin nawa a kanki? Idan da kuna kula juna I don't care, amma yanzu iskanci ne yasa kika ci gaba da sauraron wancan sakaran don tsabar kin raina min hankali." Bakinta na rawa ta ce, "Ai shi ma ya sani, shi ya sa ma ya ce ya haƙura da ni." Ok, da shi ma? Sai kuma ya shiru ya koma ya kwanta haɗe da runtse idanun shi. Shi na ƙasa ya kamo yana cizawa a hankali cikin zafin rai da ƙunar zuciya ya nuna mata ƙofa da yatsansa alamun ta bar masa ɗakin. Kasa miƙewa ta yi tsabar tsoro, gabanta ya ci gaba da faɗuwa, muryarta na rawa ta sake yunƙurin ba shi haƙuri, "Don Allah yaya ka yi haƙuri, wallahi mun rabu da shi tun baya." Tun baya. Wani irin tsawa ya daka mata, take maganarta ta maƙale tun bata kai ga ƙarasa yin ta ba, wanda hakan ya sa ta miƙe tsaye da sauri ba tare da ta shirya yin hakan ba. Jikinta ya ci gaba da kyarma a hankali a hankali ya buɗe rikitattun idanun shi, ƙasa-ƙasa yake kallon ta, ji yake tamkar ya tashi ya shaƙo ta tare da yarfa mata maruka don samu ya rage wa kansa tension ɗin da ya addabe shi tun shekaran jiya, amma ina, baya jin zai iya yin haka. Sanin halin umminsa ya san muddin ya yi haka ranta zai ɓaci, hakan kaɗai ne ya sa shi kasa aiwatar da komai a kanta. Idanunsa ya watsa mata yana mai sake kafe ta da su, wani irin kwarjini ya sake yi mata, wanda hakan shi ya kawo katsewar duk wani kuzarin da ke tattare da ita. Muryarsa a sarƙaƙe ya ce, "Leave this room now before I scatter you." Ai bai kai ga rufe bakinsa ba ta kwasa da sauri ta soma ƙoƙarin barin ɗakin haɗe da taɓa baki a ranta ta ce, "Masifaffen banza kawai, anya zan iya ɗaukar wulaƙancin nan naka kuwa?" Ta fice tana goge gumi, duk da ba lokacin zafi ba ne, jikinta ya jiƙe sharkaf da gumi. Tana fita ta dinga fidda numfashi sama-sama tamkar mai cutar asma. Sai da ta goge gumin da ya ci gaba da tsatstsafo mata sannan ta shiga ɗaki. Zaune ta samu Ummi tana ɓalle magani za ta sha. Ummi ta bi ta da wani irin kallo ta ce, "Ke kuma daga ina hakan?" Ta ce, "Yaya Dini ne ya kira ni." Ummi ta ce, "Ya shigo ne?" Ta girgiza mata kai kawai alamun eh. To ya na ganki duk a firgice kamar wacce ta yi gudun tsere? Ko wani abun ya yi miki?" Zinat ta yi narai-narai da idanu ta ce, "A'a, ba abin da ya min." Ummi ta sake duban ta haɗe da taɓe baki ta ce, "Ke kika sani ma idan ya miki wani abun. Ke kika sani ma idan wani abun ya miki. Ba kin ƙi tsayawa waje ɗaya ba, sai wani rawar jiki kike yi a kansa don tsabar sakarci irin naki." Zinat da ke tsaye tana duban Ummi ta ji tamkar ta zub da ƙwalla don jin takaicin abin da Ummi ta ce mata. Ta ce, "To ni yanzu Ummi wani rawar kai na yi? Wani rawar kai na yi kuma? Tambaya ta abu kawai ya yi fa." Ta ce, "To me ya ce miki? Ko abinci zai ci?" Zinat ta sake girgiza.